Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Dukan ruwa kashi na 9. Kai malam, idan za ka karɓa ka so mace ka karɓa. Tun ɗazu kake mana raki da kukan yunwa kamar wanda ya shekara bai ci ba. Wannan taya kake azumta watan Ramadan? Jan haka ya ja filo yana jefa Imran a fuska. Gaba ɗaya aka sa dariya kuwa. Ya shafi sumar kansa yana mai limshe idanu, lokaci ɗaya ya buɗe sa akan murja. Wannan karin sai da ta ji miyan bakinta ya sarƙe ta, sai gashi ta soma tari ba ƙaƙƙautawa. Da sauri Idris ya miƙa mata ruwan roba da ke gefensa akan kafet. Ta karɓa ta sha tana satar kallon Fadil da bai ko ƙara dubanta ba, sai waya da yake ta faman dannawa. A haka da rawar jiki ta zuba kowa ta miƙa mishi. Fried rice ce da coleslaw, sai cikin pepe. Ta buɗe fridge ta ciro lemuka ta ajiye, daga haka ta sa kai ta fita. Tana fita Idris ya gyara zama ya shiga rantse masa akan ya ga matar aure, shi dai yana son ta idan har za a bashi. Fadil baya fahimtar komai banda ta cikinsa da yake yi. Ganin duk da fanka da ke busa yana gumi, sai kawai ya miƙe ya cire rigar jikinsa, ya zama daga shi sai dogon wandon shadda da vest, ya koma ya zauna. Sai da ya tashi da abincin nan tas kafin ya ɗauki ruwa ya kora ya dube su. Kowannensu bai kai ga kammala ci ba, suka kwashe masa da dariya. Shi kansa murmushi da tsaki yayi, lokaci guda kuma yana sa hankaci bai goge fuska. Kuna da matsala wallahi. Ba za ku gane illa da yunwa ke min ba, yanzu sai ta tayar min da olsa. Ai mun gane komai ranka ya daɗe. Ko za ka ƙara? Sai Fullahi ya faɗi da zolaya. Fadil ya ɗan harare shi, saboda na zama rumbu ko? Haka suka yi ta zolayarsa. Shi ko tuni ya mai da kai kan wayarsa, yana kiran abu na biyu da ya tsaya masa a ƙoƙon rai, amma har ta kammala ringin bata ɗaga ba. Haka ya kira har sau uku. Sai a na huɗun aka ɗaga, kafin ya kai ga cewa komai ta soma faɗa. Wai malam kai ɗin maye ne? Na ce ka bar kira na kaƙi. Dole ne zuwanka gidanmu? Haba, wannan jaraba da naci har ina wai. Daga haka ƙit aka kashe kira. Nan da nan kan shi wani irin sarawa. Dama ga ciwon kan da tun ɗazu yake ji. Gumi ya karyo masa saboda tsananin ɓacin rai. Idanunsa tuni suka kaɗa. Sauyawa yanayinsa ya sa IBB ƙura masa idanu. Sai dai bai ce komai ba, ganin ba su kaɗai ba ne a falon. Sai bayan da gaba ɗaya suka fice don gaisa da Alhaji, sannan IBB ya dube shi. Lokacin ya mayar da kai jikin kujera ya limshe idanunsa, don har Imran suka fita, sun yi zaton bacci ne ya kwashe shi har suna masa tsiya. Shi kuwa duk yana jin su, bai dai da ƙarfin biye wa shirmansu ne. Fadil, wai me ke faruwa haka? Jin muryar IBB ya sa ya buɗe idanun shi, ya miƙe zaune sosai. Yarinyar nan nema take ta kashe ni. Daga ranar da na ganta har zuwa yau ban huta ba. Cikin rashin fahimta IBB ya ɗan wurga hannu. Wace yarinya ce haka a rayuwarka ta hana ka sakat? Wace ce? Tsakaninsa da Allah yake furucin, don shi gaba ɗaya ma ya manta da wata Humaira. Wacce muka haɗu da su tare da wannan ɗan iskan yaron. Shiru IBB ya cikin nazari sannan ya dube shi a hanzarce. Are you serious? Kana nufin ka kira ta? Cikin ido Fadil ya dube shi. Yes, mun yi waya, amma duka ba masu daɗi ba ne. Ya koro mishi bayanin duk yadda abin ya faru. Ran IBB ya ɓaci. Unbelievable. Yanzu akan mace ne ka shiga wannan yanayin? Fadil, kai ne da gaske wanda na sani? Mutumin da gaisuwar kirki da wuya a ganka kana yi da mace wacce ba muharramarka ba? Kai ne yau da bakinka kake faɗin cin kashin da wata shashasha can ta maka? Kuma har kake tolerating ɗinta in the name of love? Is this love or madness? A fusace Fadil ya soma magana. Dan da IBB ya jefi Humaira da kalmar shashasha, ya ji ransa ya masifar zafi. Oho, idan mahauka ne na jini na jefa kaina, ai ba da sa hannunka ba ne ko? Ban damu da duk wani tunani da za ka yi ba, ina son ta. Ka zo gabana kana kiranta da shashasha, ba zan jura ba IBB. Ina haɗa ka da Allah, idan har ba goya min baya za ka yi ba to kada ka ƙara kuskuren zaginta a gabana. Kawai dai ina ji a jikina wata ran za ta gane ni ɗin masoyinta ne na gaskiya. Yana kaiwa na ya miƙe ya nufi hanyar ɗaki. IBB kuwa baki a wangale yake binsa da kallo har ya ɓace masa. Me ke damun Fadil? Ya jefa zuciyarsa tambayar. A take kuwa amsa ta zo masa. Soyayya ce. A fili ya ce idan kuwa har wannan ita ake kira da soyayya, ina mai nema kaina tsari da ita. Kai kuma Fadil ina roƙon Allah ya yi maka wannan haukarsa. Daga haka ya miƙe ya fita a ɗakin, domin shi har ga Allah baya fatan wannan rashin hankalin da mace za ta zage shi ya kasa ɗaukar mataki a kanta. Ko ‘yar uban wace ce ba zai ƙare mata kallon wata abar so ba, balantana har ta ci galabar yi mishi san ranta. Humaira na kwance a yammacin ranar Juma'a, ta ji ihun ‘yan matan gidan ya karaɗe falo. Ta miƙe zaune tana matsaka idanu, hayaniyar ta mecece? Kafin bacci ya gama watsake mata sai ganin Umita ta shigo fuska ba yabo ba fallasa.
Wai hayaniya me ake yi ne? Humaira ta tambaya, yayin da Ummita ta ja tsaki tana turo baki. Anti Janna ce ta zo, ƙanwar mami. Humaira ta zaro ido. Bata taɓa zama da ita ba, amma ta sha jin labarinta a bakin Ummita na irin uƙubar da ta sha a wajenta saboda tana rayuwa a gida. Da gaske? Ki ce mun shiga uku. Ganin ruɗewar Humaira har ta so ta fita ta sa ta dariya dole da bata shirya mata ba. Ke da baki ma taɓa zama guri ɗaya da ita ba? Ba lallai ki fuskanci matsalar da na fuskanta ba ai. Ita dai Humaira ta ji ne kawai ba don ya zauna a kwakwalwarta ba. Suna nan zaune Humaira na cewa ita kam tana son ganin wannan Jannat ɗin mai shegen mulki. Sai ga Musin da Walid sun faɗo ɗakin a guje. Kira ne daga mami akan su fito su gaisa da Jannat. Ummita ta dafe ƙirji yayin da Humaira ta miƙe tana kallanta. Wai me haka? Kin san fa yaran nan da ɗaukar zance, yanzu nan sai su fasalta musu yanayinki. Sai Ummita ta maze ta miƙe, suka kama hanyar falo. Dan kafin su kai ga ƙarasa shiga ta hange ta, kamanninta sak da na mahaifiyarsu, wato Anna. Kusan har ta so tafi mami hasken fata. Siririya ce, ba ta da tsawo duk da cewa tana zaune. Yaranta ‘yan biyu kamar an tsaga kara an karya, ba su wuce sa'o'in Musin ba, wato shekaru 10 a duniya. Riga da wando ne a jikinta, sai a baya da take aje a hannun kujera, wanda ga dukkan alamu cire ta ta yi. Gashinta ya sha ƙananan kalba, an tifke a tsakiyar kan, ya yi kamar ta saka ribon ɗin a cuci. Gaba ɗaya iyalan mami suna falo, ciki kuwa har da Anna, wadda ba kasafai ta fiye fitowa ba. Ita kanta Humaira sai da ta sha jinin jikinta, ganin Anna a falon. Sai ita ma ta ji kamar ta ja hannun Ummita su juya. Ayyukan suna ganin su Anna ta tamke fuska, gami da juya harshe zuwa buzanci. Ko me ta faɗi oho, gaba ɗaya suka kalli Humaira. Matasan suka gimtse dariyarsu sakamakon Mubarak da ke zaune. Sun tabbata muddin suka yi dariya, to fa kashinsu ya bushe a wurinsa. Hatta da Raihana bata ji daɗin zancen Anna ba, domin har ga Allah ita yanzu bata da matsala da su. Ta riƙe su ‘yan uwa na gaske kuwa. Ita kuwa Jannat kallon Humaira take yi kamar wacce ta ga kashi. A yatsina ta amsa gaisuwarta. Ummita kuwa dama bata samu damar ma amsa ba, sai harara da ta watsa mata tana jan tsaki. Wato Anti Jannat kina nan dai a yadda na san ki. Mubarak ya faɗi ransa babu daɗi, dan daga kalmar agola da Anna ta kira Humaira da shi, har zuwa yadda Jannat ta karɓi gaisuwarsu. Rai a ɓaci ta amsa, to ko za ka sa hannu ka bige ni ne? Dama ai kai na faɗa, can dai dangin ubanka ka biyo ba mu ba. Zai yi magana da sauri mami ta ɗaga mishi hannu. Ai ko abin da take gudun shi ya afku, domin faɗa Anna ta wata da shi kamar ta ari baki. Wai laifin na uwarsa ne da ta fifita bare akan nata. Ganin dai abu ya ƙi ƙarewa Humaira ta miƙe tana jan hannun Ummita. Ita ma ba shiri ta miƙe suka kama hanya, tana jin Jannat na ƙwala Ummita kira. Kana ta mata umarnin ta ja Sasan da Usain ɗakin su Musin ta yi musu wanka. Ita dai Humaira a fusace ma ta ƙarasa ɗakin don ta matsa ta daina jin muryar tsohuwar nan da Jannat ɗin, wacce ta ji tsananta lokaci guda ya rufe ta. Me ake da wanda bai san darajar ɗan adam ba? Ita kaɗai a ɗakin ta yi ta mita tana tsaki, je take kamar ta je ta shaƙe wuyansu baki ɗaya. Sai kuma ta yi ƙwafa tana cije leɓenta. Ita kaɗai ta san damuwar da take dannewa a ranta, amma a kwanakin nan abin yana neman fin ƙarfin zuciyarta. Damuwar bai wuce Abu ba, mutumin da ya kasance bango majinginarta a gidan, wanda shi take yi wa kallon uwa kuma uba. Wannan ƙauna da soyayya da ya nuna mata a farkon zuwanta gidan, yanzu ta rasa laifin da ta mishi ya sauya. Hira ma ya ƙi ba da fuskar ta ja shi da shi. Idan har ita kaɗai ce a falonsa, nan da nan zai hau wasu ‘yan aikace-aikacensa, kamar gyara takardu ko kuma kiran abokan cinikayya. Shaida dai ta cewar baya son ta ja wani dogon zance. Ba dai za ta ce baya mata fara'a ba ne, sam, a'a, sai dai babu ja a jiki, balle har su shaƙu kamar yadda ya nuna mata a farkon zuwanta. To wanda ma kake takama da shi bai wani nuna damuwa a sha'aninka sosai ba, ina kuma ga wasu can da har gobe sun ƙi karɓarta a matsayin ‘yar uwa ta jini. Kewa. Kewar dada da kawunta duka suka mamaye ta. Ba da san cewar ta so mu zubar da hawaye ba, sai bayan da ta sa hannu a fuskarta ta ji damshin lema. A hankali ta share su, ya kuma yi daidai da shigowar Raihana ɗakin. Ganin hawaye a fuskarta gaba ɗaya sai ta ji babu daɗi. Ko ita ce ake yaren da bata ji tsarguwa yake sanya ta, ballantana kuma wannan da dama ɗin sun san ba da kowa ake ba sai su. Humaira kuka? Dan Allah ki yi haƙuri. Ta faɗi a sanye gami da zama a gefenta. Ja haka ta yi murmushi da ya fi kuka ciwo, lokaci guda ta gwala idanunta da hannu tana share su. Ke ba fa komai, ba kuka nake ba. To me aka yi da zan yi kukan? Rayana ita ma ta yi murmushi ba don ta yarda ba. Ta sani Humaira akwai juriya da nuna jarumta. Sai dai kuma ita ma 'yar Adam ce. Tana da zuciya, ta kuma san me ke mata zafi. Kafaɗarta ta dafa. Na sani, su annaba su.
Raihana, mu bar zancen, ya wuce wallahi. Ai komai mai karewa ne, lokaci ne. Cewar Humairan da sauri tana katse Raihana, dan a duniya yanzu idan akwai abin da ta tsana bai wuce a ambaci sunan Anna ba. Ta tsana mutumin da baya ganin kowa da gashi, tsohuwar san ba ta riƙe girmanta. Kin ga kuwa mutumin ki ko da wasa bai ƙara gangancin kirana ba. Maganar Raihana ya katse mata tunani. Cikin rashin fahimta ta cewa fa? Ta yi tambayar don har ga Allah ta mance. Sai kuma bayan ta yi ne ta tuno da Musaddim ɗin, da ɗan ɗaga gira. Au, ɗan iska zaki ce min. Suka ɗan yi dariya, a haka Taslim suka shigo ɗakin suka iske su. Zuwa yanzu Raihana ba ƙaramin haushi take ba su ba. Don haka daga kallo ɗaya ba su ƙara bi ta kansu ba. Taslim ta nufi gurin sif ɗin kayanta, ta buɗe ta sa hannu a ƙugu tana kallo. Oh God, ni wani kaya ma zan saka ne? Wallahi gaba ɗaya na diriri ce. Fituwa da ta faɗa kan gadonta ta yi dariya. Ato, sai ki ƙure a daka, ko ba komai dai, wannan ne first meeting ɗinku. Raihana na jin haka ta miƙe da sauri ta ƙarasa ga Fituwa. Wai Hamza ne zai zo? Harara ta saka a tare, Taslim ta ja tsaki. Ina ruwanki? Aiki yanzu munafuka kika zama, ba a sirri da ke. Humaira ta yi tsam ta miƙe ta fice daga ɗakin bata ko kalle su ba. Cin fuska ne ta san za su mata. Haka rayuwa ta ci gaba da gudana. Humaira tun tana ganin ire-iren bautar da Jannat ke sanya su na ƙare ne abin da ya ci tura. Daidai da wankin pant rigar mama su take bawa. Mami ke tsawatarwa a wasu lokutan, shi yasa kawai suke haƙuri. Idan kuwa ta kai Humaira abin ya ishe ta, rantsuwa take yi da ƙari cewar ba za ta wanke ba. Sai Ummi take tausata ta karɓa ta wanke gudun samun matsala. A wannan gabar kuma ba irin takura da Fadil baya wa Humaira. Iyakar kuluwa ya yi mata. Ta yi baƙaƙen maganganu amma ko gezau. Kusan kullum sai ya aiko mata da saƙonninsa da ke yi wa Raihana daɗi. Ita ke karɓa ta ta karantawa har wasu lokutan ta yi yunƙurin bashi amsa. Humairan tana nuna ba ta so. Jannat bata bar gidan ba sai da ta yi wata ɗaya cif. A sannan na Mubarak ya tattara ya koma. Shi ma da yake da kammala masters, yayin da Yassar da Dawud suka so jarabawa ƙarshe ta kammala digiri ɗinsa a jami'a. Su Ummi ta mata na an koma karatu. Maira kam ta yi nisa a fannin girke-girke, da yanzu girki ɗaiɗaiku ne bata iya ba. Kama daga cimar fulawa har dai sarrafa shinkafa da sauran kayayyakin abinci. Girkin gidan zuwa lokacin ya koma kan tarankatakaf don kowa burinsa ta girka ya ci. Ita kan ko a jikinta za ta yi girkin ba son jiki, amma fa bata yarda da wulakancin siyasar da Taslim masu cewa suna son cin wani abu daban ba. Siyasar na gab da kammala jarabawarsu ne suka tada hankalin mami lallai sai ta tambayar masa Abba kuɗin da za su yi fati da abokan karatunsu. Sai dai duk inda suka bullo wa mamin taki, asali ma cewa ta su tuntuɓi Abban da kansu. Yasir ya miƙe tsaye yana huci. Shikenan, idan Abba ya zo za mu yi magana da shi. Mu dai gaskiya wannan karan ya sakar mana mafita kunyar abokai. Wannan rayuwa har ina. Ni ban san irin Abba ba wallahi. Mami, ke ma ba kya mishi magana. Tun farko ai Anna ta faɗi. Ke kike ba da damar da baya hidimta mana sosai. Ni fa Allah ko har kunya cewa nake babana mai kuɗi ne, saboda ba a gani a jikina. Dawud ya faɗi yana daga tsaye dafa da kujera. Mami ta yi mishi da kuwa. Karɓi nan Dawud. Shi uban naku sa'an ku ne da kuka tsaya kuna wannan barin zance a kansa? Kuna magana kamar yau idan kun je gabansa za ku iya maimaitawa. Kun san Allah ku kiyaye ni. Gaba ɗaya zan tattara kuna kai ƙarar ku wajensa tunda shi kuna shakarsa. Saka ƙara tunzura. Humaira na gefe tana goge wa mami mayafi bayan ta kammala goge mata kaya a dalilin wutar NEPA da aka kawo. Biki ne mamin za su je, har da ita da ɗiyar mijin Anti Laila malamar girkinta. Katin gayyatar har ita aka ba da, ta kuma tabbata saboda mutuncin da suke yi da Shema'u ne. Sannan Anti Laila ma bata da wata matsala ko kaɗan. Gaba ɗaya hirarsu babu wadda baya shiga kunnuwanta. Tana mamakin irin wannan rashin tarbiyya na siyasar da ba sa tauna zance kafin su furza kan kowaye ma. Haka suka yi ta mita, a ƙarshe dai kiran sallar la'asar da aka yi nesa suka tattara suka bar fala. Allah ya shirya mun ku. Jin furucin da mami ta yi kafin ta wuce ɗakin ta ya sa Humaira amsa da amin, zuciyarta sai ta cika da tausayin mamin. Matar dai na iyaka ƙoƙarinta a kansu. Ba zato ta ji an watso mata kaya akan kafafunta da ke miƙe a harɗe. Ta ɗaga kai don ta ga waye mai wannan aikin. Fituwa ce tsaye daga ita sai vest da leggings. Gashinta a barbaje akan gadon bayanta take duban Humairan fuska a yamutse. Ɗan da neman kayan nan kafin su ɗauke wuta. Ko kallonta bata ƙara yi ba. Ta haɗiye zafin da ta ji na wannan kalar rashin mutuncin da Fituwa ta mata. Ita ma daga haka ta juya zuwa ɗaki. Kwafate ta kuma rantse ba za ta yi ba. Hakan ya sa ta kammala na mamin, ta haɗa da nata kayan da ta goge, ta miƙe bayan ta ɗauke dutsen gugan a wajen, gudun kar su Wali su taɓa. Ɗakin mamin ta soma shiga, sallah ta iske tana yi, da haka ta ajiye mata akan gado.
Kusa da wani haɗaɗɗen leshi peach kala da ya sha adon duwatsu. Ya hau sosai da mayafin. Har sai da Humairan ta yi murmushi, don tuni ta hango mamun a ciki. Ƙarshen kyau, ko ba a faɗa ba ta san kalar da kuma kayan za su karɓe ta, a barka da farar mace. Ko da ta shiga ɗakin su, Taslim na tsaye tana fente fuskarta da hoda. Ita kuwa Raihana tuni ta shirya tsaf cikin wata maroon ɗin atamfa mai haske, an yi adon yellow kala a jikinta, sai dai bata yi ɗau ba. Tana tsaye ta karkace sai hotuna take yi a gaban madubi. Fituwa da alama tana ban ɗaki. Suka dubi juna da Rehana, da wani irin zumuɗi ta karkace haɗe da ɗan ɗaga gira. Ya, na yi kyau? Humaira ta yi mata murmushin nan nata mai fito da zahirin kyawunta. Kin fito tsaf, masha Allah. Rehana ta yi dariya, ita kuwa Taslim doka tsaki ta yi, sai dai babu wanda ya ce da ita cikanki a cikinsu. Kasancewar ta yi wanka kafin zaman guga kuma ba ta da sallah, hakan ya sa kawai ta shiga sauya kaya. Ita ma atamfar ce, amma ta dark brown ce mai haɗe da milk kala. Tana cikin shafa hoda Fituwa ta fito daga wanka, tana zuba kamshin sabon shower gel ɗin da suka ci arzikinsa zuwa Anti Jannat gidan. Kallon Humaira ta yi kafin ta kalli gadonta ta gani wai ko ta ajiye mata kayan, amma wayan. Da haka a fusace ta dube ta. Ina kayan da na baki guga? Humaira ta kalle ta da irin kallon wulakancin da suka saba yi mata ita ma. Ai guga mami kika iske ina yi ko? Shekara kika kina goge kayan mamun? Mayafi ne fa kawai. Dan tsabar is ba ta kai ga ƙara sa ba ɗif aka ɗauke wuta. Ai kuwa Rehana ta tuntsire da dariya, ita ma Humaira sai ta murmusa, haranta tana faɗin Allah ya ƙara. Nan fa Fituwa ta fara zuba faɗa, wai Humaira tana sanin iskanci ne ta fara sabo, tunda har ba a isa a sanya ta aiki tai ba. Ita dai ta tattara ta ba banza ajiyarta, duk da cewa ranta na wani irin ta farfasa, saboda irin zagin da Fituwan take mata. Korai yunwa dai ya ƙi fita a bakinsu. Ta kasa jurewa ta jiyo, kamar ta maida mata da martanin cewa su ɗin ma asalin uwar mamin su Nijar ɗin ne. Daga can suka fito, can ƙauyen Agadas. Sai dai ta haɗiye tana albarkacin mamin. Umita ta shigo cikin ɗakin. Ita tuni dama ta shirya cikin atamfarta mai kyau, ruwan sararin samaniya. Fitar da ta yi aiken mami ne zuwa siyan kati. Mami ta ce ku yi sauri. Wannan ne ya katse zancen. Kayan da Fituwa bata sanya ba kenan, sai kuwa wani ta sauya. Ba wata kwalliyar hayaniya Humaira ta yi ba, amma iyakar kyau ta fito tsaf. Ba su suka yi haramar tafiya ba sai 5 da kusan rabi. Ko da suka fito baki ɗaya, Ladidi kawai aka bari tana musu a dawo lafiya, sai kuwa su Musin da ke can ɓangaren Anna. Umita ta dube ta tana murmushi. Kin yi kyau sosai. Ta riƙe haɓa. Idan babu waɗannan buzayen a kusa ko? Suka yi dariya. A nan farfajiyar gidan suka sha hotuna da wayar Raihana da ke ta jansu. Sai Tasnim na gefe suna kallon su ita da Futuha. Ko me suke tattaunawa? Mami na fitowa suka shiga mota. Kai tsaye ƙawataccen mall ɗin Marhaba suka nufa, inda a nan ake taron bikin. Ba kuma ce katunan ku ba dai ko? Ba na so a je wurin taro mu yi ta tsaye kamar wanda suka zo gayyar soɗi. Taslim ta haɗiye dariyar mugunta da ta so ƙwace mata, har sai da Fituwa ta ɗan zungure ta akan ta nutsu. Katin Humaira tun fitar ta kiran mami, ta ɗauke shi ta raba shi gida biyu, ta burga shi bayan gadonta. Ummita da Rehana suka amsa mamun bayan sun duba sun ga katunan su. Ita kuwa Humaira ko jakarta bata buɗe ba, tunda dai ta riga da ta sani duk wani abin buƙatar ta ta jefa shi a ciki. Humaira, Taslim da Futuha fa? Suka amsa da eh, su ma yana nan. Suna isa bakin ƙofar kowacensu ta fito. Motoci ne na alfarma faki a wurin. ‘Yan mata har ma da manyan mata ‘yan gayu kawai kake gani a wurin. Kasancewar angon Shema'u ɗa ne ga kwamishinan ‘yan sanda, hakan ya sa motar ‘yan sanda har biyu a wurin, suna lura da shige da fice. Mami ce ta so yin gaba suna gaisawa da wata ‘yar uwar aminiyarta, ta miƙa kati ta shige. Hakan ba ƙaramin daɗi wa Taslim da Futuha ba, sanin muguntar da suka shirya Humaira. Suka shige abinsu zuciyarsu fari ƙal bayan sun miƙa katunansu. Rehana ma tuni ta gaba, Ummita kuwa ganin yadda Humaira ta rikice, duk ta birkice jakarta, ya sanya ta tsayawa gami da ja baya ta ba wasu hanya. Lafiya? Ya kika tsaya? Humaira ta ja guntun tsaki. Wallahi ban ga katina ba, kin ga baya cikin jakar. Ta dafe ƙirji, ba dai a gida kika bar shi ba. Ta girgiza kai cike da takaici. Ta kasa cewa ufan ma, ganin suna tsaye kawai ya sanya ta duban Ummita. Shiga ciki kawai, ni sai na koma gida. Girgiza kai Ummita tai, a'a wallahi, sai dai ni na koma. Ke da Shema'u da kanta ta damƙa miki kati? Nan fa suka yi ta ja in ja. A ƙarshe dai Humaira ta ce to naji, shiga ciki sai ki sanar da mami mu ji me za ta ce. Allah kuwa ba inda zan je, ina nan ina jiran ki. Ummita duk sai ta ji babu daɗi. Sosai a daren jiya Humaira ta ci burin bikin nan, ba don komai ba sai don cewa da ta tana so ta gaya ake gudanar da biki a ƙasar nan. Ba ta taɓa halarta ba.
Ganin ta tsaye sa Humaira dafa kafaɗata. Rantsuwa fa ne, kin san ina nan babu inda zan je. Jan haka ya sa ta gyaɗa kai, ta juya ta shige ciki. Ita kuwa ta ja baya ta koma can gefe jikin wata bakar mota mai tinted glass ta tsaya. To fa, abokan hira. Ga dukkan alamu mami ta fara zartar da ƙudurinta. Tun da gashi Humaira bata san me ta yi wa mahaifinta ba, amma sam ya janye mata. Lallai akwai gwagwarmaya. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.